Muslim Muslim ɗin? Hadarin wannan abu, ya jama'a, dole mu riƙa yin magana, mu nuna mutanen nan daban, musulunci daban. Domin wanda ba musulmi ba, abinda zai kaddara in ya diba sai ce, "Oh, dama wannan shine tsarin musulunci. Da ina tunanin in shiga musuluncin, dama musulunci haka yake." Yana gani ana kashe-kashe ya kasa hanawa, yana gani mutane na cikin matsala, talauci ya yawa, a kasa magance abu, yana gani na rashin mutunci ya yawa, a kasa kaza. Wallahi tallahi sai mutum kaga in ba Allah ya azurta shi da ƙarfin ima daga cikin ba, sai ya bar musuluncin. Na ciki ma na iya fita. Shi yasa na taɓa faɗin wata magana a nan wurin. Duka ni a fahimta ta, yanzu ne dai za mu gane al'amari. Ba fahimta ta, duk malaman da suka yi mana jagoranci kan Muslim Muslim, farkon al'amari sun yi don Allah ne, farkon al'amari sun yi da kyakkyawan manufa ne, farkon al'amari sun yi ne babu wata nukura a cikin zuciyarsu. Tunaninsu hanya ce na samun ɗaukakar addini, adalci zai shimfiɗa, wato za a daina kashe-kashe, dan shi ne Muslim Muslim. Amma da ya bayyana ba haka ba, alhamdulillahi, da yawa sun dawo suna bayanin aibin abin da kuma barrantar su. Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu barranta da wanda ya barranta da Allah. Ba abin da za a yi mana. Dimokuraɗiyya kuka ce kuna yi, mu ba mu da yanci, ba mu da yanci. Sannan magana ta ƙarshe, ana ta hayaniyar zaɓe menene, ku ƙyale su su yi ta tsalle. Kwaɗo lokacin da yake tsalle yana wasa, yana wasa, tsul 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 tsul, ga wani tafasasshen ruwan zafi can wurin, da ya tashi ya doka wani uban tsalle, sai ya ji shi a cikin ruwan zafi. Idan ya ji shi a cikin ruwan zafi, a lokacin ne zai gano cewa duniya, duniya mai sun tara kuɗi. Ni nake gaya muku, akramakallahu, sun tara kuɗi. Ni shaida ne, ba ɗan iskan kuma da ya sa a ƙasar na a Najeriya ya ce su ba shaida bane an tara kuɗi, dan abu ya zo gabana, ya zo gabana. Su sun san yadda muke da su. Kuɗi na fitar hankali, malam. Na ta wajen wani ma yana bayani, ya ce da zai samu tayar ko biliyan 50 ce haka, shi da ma ya yi ritaya ma ya bar wa'azi ko haka ne. Aka ramka la ta da ni kamar kai ma ka ji wannan bayanin ai ko? O, baka ji ba, ka ji ba? O, to, wata yar biliyan, to ai bala'in kasan ne, malam. To ba maganar biliyan 50 ake ba, ba biliyan 100 ake ba, ba biliyan 200 ake ba, ba biliyan 300 ba. Shaida ne ni akan haka. Ga abin da ake so in jagoranta, ga percentage na da sauransu. Za su fito da kuɗin, za su ba ku, za su fito da motoci, za su ba ku, za su fito da mashina, za su ba ku. Akramakumullahu, zan tambaye ku dan girman Allah, kuɗin da aka sa aka sai mashinan nan, a gonar uban shi ne ya haƙo wannan kuɗin? Kuɗin da aka sa aka sai motocin nan, a gonar uban shi ne ya haƙo wannan kuɗin? Kuɗin da za a zo a raba, wannan miliyan 100, wannan biliyan kaza, wannan gonar uban shi ya haƙo kuɗin? A baitul mali ne na ƙasa, a baitul mali na ƙasa. Akwai wanda ka iya kamewa ya kau da kai, amma ya rigima ya ma ci ubansu ya kore su. Akwai wanda ba zai iya yin wannan ba saboda ƙura ta kai ina, ta kai bangogo. To ka amsa ka ci. Idan mashin ɗin ne aka baka ƙwarai, ka jefa wa mutumin kirki. Aka maka wani na cewa, to ai alƙawari ne aka yi idan aka baka kuɗi. La, dattijo, ko Qur'ani ya kawo irin na cikin gafaka ɗin nan, irin rubutun hannun nan.
An zo an tadda bashin tiriliyan 50 ba ɗaya, yanzu mun kai tiriliyan 160. Kafin shekara 8 ɗin nan su ƙare, tunda ya tabbata dai 8 ɗin za a yi, alama ta nuna haka. To kafin 8 ɗin ta ƙare sai mun kai tiriliyan 1000. Don an ka ko jiya an nemi bashin sama da biliyan 500, wai saboda za a yi aikin Sokoto zuwa abin nan, zuwa Badagry. Wannan bashin da ake, mu aikinmu ne ake cin bashi, kai kuma naku ka biya? Mu je zuwa sai maganin mu dai kenan. Abu ne gashi a zahiri, bashi ake narkawa. In ba mu da kuɗi a bari, wallahi ko rayuwa kake kace za ka rayu da bashi, ka shiga uku. Ka rayu da abin da Allah ya hore maka. Eh, ai abin da Allah ta'ala ya ce ka ciyar cikin abin da Allah ya hore maka. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takure arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, yayi iya dan abin da Allah ya hore masa. Ko sallah ce ta zo, kar ka ci bashi ka ci nama. Maye ne kai? Dole sai ka ci nama? Kada ka ci bashi ka ci nama. Ka ce wa iyalanka, Allah bai bani ba a wannan sallar, ina sa ran ta gaba Allah zai bani, kowa ya haƙuri. To amma ina, wannan bashin da ake ci masifa ce ga ƙasar nan nan gaba kaɗan. Ba daidai ba ne. Kullum magana ake ta bashi, wai an kai 'yan majalisa su yi approve. A'a, ai sun riga sun zama, me ake cewa, menene, a biya rima sha kiɗa. Kawai zuwa za a yi su sa hannu, sai ran lahira mutum ya zo ya ga hannun shi ya rattaba hannu kan haƙƙin jama'a. Ba shi ya ci kuɗin ba ma ya ci duka. Tabbas zai faru ranar tashi alƙiyama. Eh, wannan tabbas ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka duk wanda yake da wani ilimi na tsaro ya kawo gudunmuwarsa don ƙasar nan a samu ta gyaru.
Yanzu ka duba wannan shashashen ministan Abuja na yanzu. Maganganun da yake ga baki ɗaya ba na hankali, ba na tunani. An ce yana shan giya ogogoro, na ce ba ogogoro yake sha ba, ko duk burkutun duniya yake shanyewa. Maganganun da yake, wallahi sai Allah ya maganin shi akai. Akwai wani ɗan gurin recreation haka da ke wurin Jabi Lake. Mutane sukan je a ɗan yi hira, wani ya je ya motsa jiki, wasu ma in suna da hidiman biki ba su da kuɗin da za su je su kama babban guri, za a je gurin a ɗan shirya abinci a ci, a yi walima, a tashi. Yanzu kawai ya zo ya ce ya ansha gurin daga public, zai siyar ma da kamfanoni, yanda za a yi wuri mai tsada, yanda kila shiga a ce naira dubu kaza, wanda ba kowa zai iya zuwa ba, wanda kullum zai je ya ɗan miƙe kafa ya ɗan motsa jiki, yanzu babu. Wata fasto Kirista ta je ta kneel down tana roƙon shi don Allah, don darajar Annabi Isa, da darajar Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, da darajar da Allah ya ma ɗan adam, ya ƙyale gurin nan, kada ya ƙwace. Wanda yake tataccen shaidani ne, sai ya ce ko Allah ne zai sauko wurin a duniya sai ya yi. To ya kamata na kusa da shugaba Tinubu su gaya mishi irin wannan magana da wannan la'anannen mutum Wike yake yi, wallahi za ta janyo mishi musibar da ba zai taɓa fita daga cikinta ba in bai yi maganin shi ba. Ai Allah ya wuce ka ce ko shi ne zai sako. Akwai wani haɗari da aka yi 1908 ne ko 18 ne, wani jirgi da ya nutse da ake kira Titanic, ya yi suna, an san shi. Bayan kamfanin ƙera jirgin sun ƙera jirgin, sai wani ya ce amma jirgin nan kam koma menene a teku zai iya ratsa shi. Sai shugaban injiniyoyin ya ce wannan jirgin Allah ma ba zai iya nutsar da shi ba. Sai Allah ya turo ɓarin ƙanƙara, iceberg, ta rusa jirgin, ya nutse kuma ƙanƙara wannan. Saboda haka Allah ba a ce mai ko ba a ce ma Allah in ya isa. Haba, wani irin rashin mutunci da rashin tunani ne? Dan dai wannan abu da ya ba na Kiristoci ba ne, tunda Allah sai ya sa Kirista ce ta yi mishi maganar, shi kuma ya nuna mata shi ba Kirista ba ne, shi tsabar kawai dan iska ne a duniya, shaidani ne kawai. To Allah zai magane shi. Kuma ya kamata shi Tinubu ya sani, wallahi na kusa da shugaba Tinubu su gaya mai, idan akwai irin waɗannan shaidanin tattare da shi, to za su ringa ɓata mishi rayuwar shi da mulkin shi, kuma za su ringa janyo mai musibu da ba za su kirgu ba. Na ga shi shugaba Tinubu ya yi ƙoƙarin cewa majalisa dokan da ta sake akwai standing orders, to majalisa suna shiri Wannan sakaran Akpabio, wanda ke shine shugaban majalisar dattijai, majalisar tsofaffi kamar yadda nake cewa majalisar sanatoci, da mataimakin shi, wai suna ƙoƙarin a sake doka domin in Allah ya kai mu watan 6 na shekara mai zuwa, in za a sake constituting ɗin 11th Senate, to ya zamanto su ne suka riƙe mukamansu. Sai suka canza wasu standing orders. To na ga shugaban ƙasa ya aika ya ce a'a, bai yarda da wannan dokar ba, a canza doka ta koma yadda take a da. To haka ya kamata, yadda shugaban ƙasa ya yi akan wancan, to a dokokin zaɓe ma haka ya kamata ya yi, a tsaya a yi dokokin zaɓe na adalci. Sannan shi ma wannan shaiɗanin Wike da ɓannonin da yake, ya kamata shugaban ƙasa yana aiki ƙwarai, gadoji ga sunan duk ana yi, amma wannan maganar da ya yi.